Yarinya ta karanta iya kwance ko ta ɗauko ta ce bari ta gwada wani abu, saboda an ce ƙaramin yaro baya yin numfashi a cikin ruwa. Nan fa ta ɗauko shi ta zo ta ba kaninta, suka saka kan yaron a cikin ruwa domin su gwada ƙaramin yaro jariri baya numfashi a cikin ruwa, shine suka sashi a cikin ruwa. A wannan lokacin kuma babarsu ta je can tana ɗebo kwai a cikin gurin zabi. Wai baban nasu kuma shi kuma iya kallon bal a gurin, san me yake faruwa ba. Su kuma sun saka wannan dan a cikin har ɗan ya daina numfashi da cikin wannan ruwan, ba sani ba. Sun aje wannan a cikin ruwan nan, sun saka shi a kansa a ƙasa. Ita kuma ƙaramar yarinya tana karanta Bible, suna karanta wani abu a cikin littafin Bible. Bayan sun sa wannan yaron a cikin ruwa kuma gashi baya numfashi, nan fa baba ta sa ta sai ta tunanin fa akwai wani abu yana faruwa fa. Nan fa ta kalle suna kallon ta hango kafar dan ƙaramin ɗanta a hannunsa fa suna jujjuya shi a cikin ruwa. Nan fa ta sa an karcewa fa ashe jariri ne a hannunsa fa. San fa ta saki wannan ta da shi ta bije da gudu, tana zuwa da gudu, tana zuwa sai ta karɓi jaririn daga hannunsa. Nan fa ta ga jariri fa baya numfashi, nan fa ta dinga shafa bayan tana kuka. Ta taba bayan sai ta cance ta sa'a yaron ya tashi yana kuka. Nan fa yarinya ta fara mata magana, amma fa hankalin uwar baya kan yarinya fa. Nan fa ta hango uban take cewa kaji kaji me yake faruwa fa, kaga sun saka yaro ya saka masu ya saka shi mana a cikin ruwa. Nan fa uban ya taso a fasace iya kallo rasa me ma zai yi ma. Kawai ya kalli uwar, bayan ya kalli uwar ya kalli yayan, kawai to da gudu ya zo ya sami yaran ya samu ya fusge wannan Bible din da ke hannunta, kawai sai wulla shi a ƙasa, sai ya babbaka masa giya akan wannan Bible din nasu, sai ya kinna masa ashana. Daga nan fa sai fata nan fa daman fa wannan yaran ƙwaya ba ƴaƴansa ba ne ba. Ya ɗauko wani yaran lokacin da ya je coci, bayan lokacin ya auri matarsa, bayan ya auri lokacin an kai coci sun zo su yi aure, ya fito ita kenan suna tsaye da ta a gaban mutane ana masa birthday din murna auren su, sai ya ga jini a gaban rigarta. Nan fa ta saki jikarta ta yadda wani abu, nan fa ya kawo ta asibiti. Bayan ya kawo matar tashi asibiti, sai likita take ce masa cewa matan nan tashi fa ba za ta ƙara haihuwa ba sakamakon ta samu ala a mahaifarta. Nan fa ta kama kuka, tana ta kuka, tana ta ihu a ranta, saboda ta riga ta fi da rai ba ta ƙara haihuwa ba. Wannan kuma likitan ta ƙara tabbatar mata cewa ba za ki ƙara haihuwa ba sakamakon wannan matsalar da samu a mahaifarki. Wannan magana da likita ta gaya mata ta tsaya mata a rai kullum ta Allah ya saba da wannan magana take kwana da take tashi. Nan fa tana tsaye ba sai ga mijinta ya zo. Mijinta iya zuwa cikin ta, kin san menene, za mu je da kai gidan marayu domin mu je mu ga me yake faruwa a gidan marayu, ko za mu iya ɗaukan wasu yara a gidan marayu. Nan fa sun zo da ita fa gidan marayu, suna tsaye suna kalle kalle, suna ganin yanda gidan yake, suna ganin kuma yanda yara suke mu'amala a gidan, suna ganin yara kala kala, cewa wannan yaran ba su da uwa da yani. Sai tausayi ya kama ta. Bayan tausayi ya kama wannan mata kuwa, tana tsaye tana cewa mijinta zo ta ko sai wasu yara guda biyu da wannan yaran da wannan yaran suka zo suka riƙe ta, suka ce dan Allah a taimaka musu, a ɗauke su, dan Allah ta da su gidan saboda ba su da uwa, ba su da uba. Nan fa ta ce to shikenan ba damuwa. Ta ɗauki wa'annan yaran guda biyu, tana tunanin ba ta haihu ba, ta ɗauko wannan yaran ta dawo su gidanta. Bayan ta kasa gidansu, sai karen gidan ga yaran nan haushi akwai matsala. Gaban labarin na kan YouTube ina mai suna Ashir Lalo, ku je ku subscribe ku kalli cigaban sa. Na san da yawan ku ba kowa san me ake nufi da tsunami ba. Wannan tsunami na wata ana nufin wato ko ambaliyar ruwa, wanda ambaliyar ruwa idan ta zo tana iya goge duk wani ƙauye ko gari da yake kusa da ita. San ko a tarihin duniya baka taɓa ganin ambaliya mai kaman wannan ba. Mutane da yawa na bakin ruwa na yin wanka, sai suka gano ruwa fa yana tsiri, kowa ya kama gudu iya neman ceton ransa. Sai wata yarinya ta faɗi, ubanta ya hango yarinya ta faɗi, nan fa i dawo da gudu ya danna wa yarinyar, sau aka dinga taka shi ana taka shi ana wucewa, amma bai ɗaga yarinyar nan ba. Kowa ya gama wucewa ko iya ɗagwa, sai ga ruwan nan fa ya kusan kamo shi fa. Nan fa ruwan ambaliya fa yana zuwa fa ya tafi da wata gada, gada ta tafi, kowa na gudu, amma haka ruwan ne ya dilmiyar da kowa a nan gurin, ya to ruwan ya ƙara shigowa cikin gari. Wannan ruwan kenan. Ambaliyar ruwa na iya tura gida ko me a gurin za ta iya tura shi. Ga inda ruwan ya shigo garin gabaki ɗaya, kowa na gudu, amma ba yanda ya mutum ya gudu saboda ruwan ya riga ya ƙarfin gudun da baka isa ka wuce wannan ruwan ba, dole sai dai abin da Ali ya yi. Nan fa ruwan ya dinga rushe gidaje, yana rushe gidaje da ko ina da ko ina, ya dinga shiga ko ina cikin wannan garin fa. Nan fa wasu suka cikin ɗaki fa suka ɗan tsira haka saboda suna saman bene, benen su kuma bai faɗi ba. To nan fa ruwa fa ya shanye gari gabaki ɗaya. Bayan shi ruwa ya shanye gari, an da ta komai ya riga ya wuce. Nan fa ga ta yarinya fa gilas ya buɗe, za ta ja ruwan, ruwan yana janta, kan ta faɗa ɗin sai mutumin yana zuwa yana so ya kuce yarinyar nan saboda gilas ne bayan ta kuma ta faɗa rami ne kuma. Sai fa irin ko hannun yarinyar nan bata faɗa ba. Bayan ya riƙe ta kuma yana sama ya riƙe ta, Allah ya kiyaye bata faɗa yarinyar nan bai riƙe hannunta. Nan fa ashe ruwan fa yana ta ambaliya fa, sai kuma gashi lokuranci na wutar NEPA iya so ya taɓa wannan ruwan kuma mai ƙarfin voltage 11,000, wanda gashi nan kowa da kowa na tsaye. Nan fa yana taɓa wannan ruwan fa kowa zai mutu. Taɓa wannan ruwan ke da wuya, sai kowa da ke cikin wannan ruwan fa kowa sai da ya mutu. Mutum biyu ne kaɗai suka tsira a wannan cikin wannan ruwan saboda sun hau saman falwaya. Nan fa ga wata tana so ta buɗe ita ma hanya ta fita, gashi nan ruwan yana ta damunta. Nan fa ta samu ta faɗa cikin wannan rami, nan ma ga ne ta ba zai faɗi. Nan fa sai wani ga ce to ya gano wata kwantena kuma a sama na nan a tsaye ta tsaya kan wannan gadar. Nan fa abin ya fara wajen sai ga abin yana ta faɗowa, kwantena ta irin fuffuska nan, iska na dukan wannan kwantena fa. Iya tsaye a gaban sai ga wuta danna wasu mutane guda biyu. Bayan ya zama da gudu kuma ya ta ƙara duro kwantenan nan fa akan wannan gadar, kwantena ta faɗowa fa, tana ta faɗo mutane fa. Iya tsaye ga motar tanki ta yi bindiga, ta yi bombil. Nan fa kwantena fa ta ƙara yin bindiga, ta harba kwantenoni cikin gidaje fa. Kwantena dinga dukan gida ta faɗa tana rushe gida ne gurin nan. Kada ta karye ga wani guda biyu, sai kuma suka hango fa ga fa wani tsunami din fa ya dara tunkarwa wanda ya fahimta haka wani ruwan fa sai da ya shafa wannan garin ranka kowa ya mutu.